Bismillahirrahmanirrahim ba ɗaya bane. Babi na 21. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya a inda da wannan shawarar suka kira Kamal, ya ce ba matsala, shi ma zai samu musu mata. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Ɓangaren ƙawar Suhana ma haka, za ta koya wa matan da za su kawo mata zuwa gobe. Idan sun fara fita za su kawo mata rabin kuɗi. Har Mustapha ya saka sanarwa a gidan rediyo. Haka kuwa aka yi, a wani katafaren gidan Daɗi suka yi taron. Kun ga wankan da Safiya suka yi kuwa, kamar wasu matan shugaban ƙasa. Cikin wasu manyan motocin Daɗi suka fita. An yi taro lafiya, sun gabatar musu da abubuwan da za a koya musu. Kowa ya zaɓi abin da yake so. Matan da suka je taron sun fi mace 2,000. Amma haka aka raba musu kuɗi 50,000-50,000 da buhun shinkafa da galan ɗin mai. Kana aka sanar da su wurin da za su je a koya musu sana'o'in. Mai DJ ya saka musu kiɗa suka cashe sosai, kana suka tafi gida cikin farin ciki. Hajiya Uwa na zaune falo tana zuba iko. Wata ƙawarta Hajiya Ni'ima ta kira ta. Bayan sun gaisa ta ce, "Hajiya Uwa ne, kin kalli TV kuwa?" Ta ce, "A'a, lafiya?" Ta ce, "To ki kunna TV tashar labarai, ki ga abin da ke faruwa gaba ɗaya, har ƙofofin sada zumunta duk ta hargitse." Uwan ta ce, "Yanzu kuwa zan kunna." Ta kashe wayar tana kunna TV. Abin da idanunta suka gani ne ya bata mamaki. Sai da ta miƙe tsaye, Safiya ne aka yi wa bidiyo taron da suka yi yau. Sai jinjina masa ake yi saboda taimakon mata da suka yi. Uwan ta ce, "Kutumar uba, yanzu Yusuf ne zai yi wa haka, shine ya tura waɗannan karuwai? To wallahi ba zan yadda ba, dole su zauna gida." Jidda ce ta shigo da waya a hannu tana faɗin, "Momi, duba ki ga abin da ke faruwa." Hotunan Sakinat ne da su Afiya lokacin da suke raba mata kayan abinci da kuɗi. Uwan ta ce, "Wallahi Jidda, matan nan sun kai shegu." Jidda ta ce, "Momi, ni fa sun burge ni, saboda sun yi abin da ko rabin sa ba kya yi. Kuɗi kawai kike kwasa. Wani lokacin ƙawayenki ko matar mai taimakinsa ke fita wurin kamfen. Kina zaune gida kina hutawa." Uwan ta ce, "Jidda, fice min ki bar falo kafin na ci kwal ubanki." Dariya Jidda ta yi kana ta ce, "Yanzu kuwa Momi, ai gaskiya na faɗa. Kin ga wankan su, Allah duk sutura ki baki taɓa irin shigar da suka yi ba." Ta faɗa tana fita falon da gudu. Uwan ta bi bayanta tana kai bakin ƙofa ta sha kaya. "Wayyo Allah, wallahi Jidda idan kika shiga nuna sai na ci ubanki." Jidda kuwa bata ma san tana yi ba. Da ƙyar uwa ta samu ta tashi. Ta shirya saboda yau za su fita wurin taro. Bangaren su Afiya ma yau za su fita. Amma na yau maza za su raba wa kayayyakin. Har da waɗanda ke ɗinkin tela. Sai waɗanda ba sana'ar yi za a koyar da su ba. Haka suka sha wanka na kecere ne suka tafi taron yau. Taron yau ya ƙara jan hankalin al'umma yadda suka gudanar da komai. Da kansu suke raba jama'a kayan, ba kamar sauran matan 'yan siyasa ba da ke ba wasu araba, amma su maƙale ba kowa suke bawa ba. Ba su da gida ba sai dare. Afiya ce da girki, tana yin sallah kicin ta shiga. Ta da Sakina suka ɗora girki. Bangaren Hajiya Uwani kuwa taron jama'a da suka tara kuɗi ne kawai suka raba musu. 5,000-5,000, wasu 3,000, wasu 2,000, sai turaman atamfa. Kana ta da gida sai kuri take ita ma ta yi abin a zo a gani. Dadi ko abin da Silili ke yi ya burge shi matuƙa. Ya ji daɗi sosai. Ya kira Mustapha ya ce duk abin da Safiya ke buƙata a ba su kawai, a sakar musu komai. Saboda sun yi abin da Uwani ko rabin sa ba taɓa yi ba. Gashi sai yabansa ake a kafar sada zumunta da gidan talabijin. Ko ina zancensa ake yi da matansa. Gashi ba sa nuna kyamar talakawa. Bayan sun kammala girki, Sakina ta wuce faɗinsu. Afiya ko wanka ta yi ta sha kwalliya cikin rigar bacci fara. Ta yi kyau sosai, abin ba a magana. Abin da mai jaririn ciki. Sai wani haske take gwanin ban sha'awa. Turan kayan abinci ta ɗauka zuwa faɗin Daɗi. A hanya suka yi karo da Uwani. Wani banzan kallo Uwani ta yi wa Afiya kana ta ce, "A haka za ku ƙare 'yan bariki kawai. Daɗi kuke ji yanzu duniya ta san da zaman ku. Kun fito gidan 'yan bariki kun auri gwamna. To wallahi duniya ta san ku ba 'ya'yan arziki ba ne. 'Yan tasha ne karuwai." Dariya Afiya ta yi kana ta ce, "Ke Hafsatu Garba, saka idonki cikin nawa ki gani. Wallahi na fi ƙarfinki, na wuce duk wani iskanci da makirci irin naki. Kafin ki faɗa a duniya mu gidan 'yan bariki muka fito. Ni ce nan zan fara gaya musu tarihinki.
Zan gaya musu wace ce ki, saboda duk sirrinki da shige da ficenki a tafin hannuna yake. Banda ke sakarai ce, ni yanzu akwai abin da nake gudu ko nake tsoro? Ai tun da kika ga duk asirin da ke a gidan nan baya kama mu. Kin san mun fa ƙarfinki, ko kin yi tunanin duk binne-binnen da ke zuwa bayan faɗin mu babu wanda ya sani ne? To kar muke kallon ki Hafsatu Garba uwa na kaska. Bakar waya haɗa boosting. Ko babu mai kina kai sai fitilar sharri. Kalli nan ki gani. Afila ta ciro wayarta ta nuna wa Uwani wani bidiyo. Uwani ce ke tafiya cikin dare bayan faɗin Afiya da Lele. Tana binne wasu abubuwa. Kashe wayar Afiya ta yi kana ta ce, "Kin ga wannan bidiyon? Ina da wanda ya fi shi. Har bidiyon wurin bokan da ke zuwa ina da. Saboda haka ki iya takunki. Idan ba haka ba tun cikin daren nan kafafen watsa labarai da gidajen talabijin da kafar sada zumunta bidiyon ki zai fara yawo. Daga nan kin san abin da zai biyo baya." Afiya na gama faɗar haka ta shiga falon ta bar Uwani tsaye kamar wata ice. Gaba ɗaya jikinta har tsima yake. Wannan wace irin fitina ce haka? Ta yi aka yi ta san asalin sunanta? Waye ya ɗauke ta wannan bidiyon? Waye ya kai ta wurin bokan da take zuwa? Haka ta rinƙa jero wa kanta tambayoyi ta rasa mai amsa su. Afiya kuwa tana shiga ta ajiye abincin ta fito. Tsaye ta ga Uwani inda ta barta. Wani murmushi ta yi kana ta ce, "A uwar gidan gwamna, ya aka yi ne? Ko na sake gwada miki wani bidiyon ne?" Afiya ta faɗa tana dariya. Uwani ta ce, "Zan yi maganin ki ne karuwa kawai." Ta juya ta bar wurin saboda ta kula idan da za su kwana a gurin Afiya ba za ta gaji ba. Afiya kuwa faɗinta ta koma ta ɗauko abin da take buƙata. Kana ta dawo wurin Daddy. Tare suka ci abinci kana suka shige bedroom. Tun a falo Daddy ya fara matsan nononta yana tsotsa. Har suka shiga bedroom. Ya cire wa Afiya rigar bacci ya kwantar da ita. Kana ya mayar da nononta a baki yana sha. Shake kamar zai tsinke mata kan. Daga bisani kuma aka fara kashe arna. Dama kwana 2 ba a haɗu ba. A ƙasar Dubai ɓangaren Sultan kuwa. Yana hotel ɗin da ya sauka kwance yana danna wayarsa. Wata namba ya kira kusan sau biyu. Sai a na uku aka ɗaga kiran ya ce, "Ai na zata ba za ka ɗauki kirana ba, Mr. Taj." Ɗayan ɓangaren aka ce, "I'm sorry, bana kusa. Wayan na hannun baby ne." Sultan ya ce, "Kai Taj, wai kana nufin aure kai baka sanar da ni ba?" Murmushi Taj ya kamar Sultan na ganin sa ya ce, "Ban sani ba, kai da baka neman mutane sai ka ga dama. Ai ko aure nayi ban sanar da kai ba ban da laifi." Sultan ya ce, "Ikon Allah, Taj, yaushe kai baki haka? Lalle mace ta gyara ka. Zan so na ga wace ce wannan mai sa'ar da ta yi wuf da zuciyar soja." Taj ya ce, "Kaga bana son surutu. Yanzu dai ya aka yi ne naga ka kira ni da nambar waje, kana Dubai ne?" Sultan ya ce, "Eh wallahi, yau kwana 4 kenan da zuwa nan. Na fita ne zuwa kamfani shine na ga ana yi ma sabon ginin kamfani. Shine nace bara na kira. Na san kana ƙasar ka." Taj ya ce, "Allah baka da mutunci Sultan. Yanzu yaushe zaka tafi?" Ya ce, "Ina tunanin gobe zan wuce." Taj ya ce, "Okay, idan zaka wuce ka kira ni. Sai na raka ka filin jirgin." Suka yi sallama. Suhana ko tun lokacin da suka fara waya take jin su. Kamar ta taɓa jin wannan sunan, amma kuwa ina ta san shi oho. Taj ne ya katse mata tunani ya ce, "Maman baby, ki shirya mu je mu duba baby." Ta ce, "A'a, ni ba zan je ba, kawai ka tafi." Kallon ta da mamaki a fuskar sa ya ce, "Me yasa ba za ki je ba?" Shiru ta yi bata ce komai ba. Ya dawo kusa da ita ya zauna tare da kamo hannunta ya ce, "Please. Gaya min mana, wani abin na miki?" Girgiza kai ta yi alamar a'a ya ce, "Magana zaki min, bana son haka ba." Kana ta taɓe baki ta ce, "Bana jin daɗi ne. Breast ɗina ciwo suke min." Ta je ce, "Oh ne, ko sai yaushe wannan matan nan za ta girma? Shine ba za ki faɗa ba sai da na tambaya?" Kin ga ba damuwa ba ne. Abin da yasa yake ciwo saboda baby baya sha. Duk ya gaya miki ki ringa tatsa musu cikin feeder suna bashi. Yaron ya ƙara ƙwari sosai, amma saboda rakin ki kin ƙi yadda. Shiro baki ta kana ta ce, "Haba ya ta kamar wata saniya. Allah ba zai sha min kayana ba." Ya ce, "Ai kuwa breast ɗin ba zai daina ciwo ba breast ɗin. Ina tunanin ma yanke shi za a yi idan ya cika da ruwa baby bai sha ba." Ya faɗa yana kallon gefen fuskarsa da alamar damuwa. Kuma ya yi haka ne don ya tsorata ta. Zaro ido ta ya ɗan tsorace ta ce, "Please ya taci, ka yi haƙuri, Allah zan bashi. Ka ɗauko feeder zan saka maka shi."
Ba na son a yanke min abu, kaji? Ta faɗa kamar za ta yi kuka. Taj ko dariya yake sanyi amma ya ɓoye. Ya ce a baya sha, ki bar abinki, zan siya mai madara. Sa'ana ta sauko ƙasa ta dafa kafaɗar Taj kana ta ce, Allah na tuba, ba zan ƙara ba, kullum zan bashi. Dariya ya kana ya ce to shikenan. Tashi mu je can asibitin. Nas ta tsar mishi ta ce to. Haka da shirya suka tafi. Tabɗi, an sha rigima da ita sosai wurin matsa bibi ruwan nono a fida. Sai da ta riƙe ta tukun har da shure-shure tana zagin nas ɗin. Sai da suka cika fida kana ta ce sake ta. Ko duba yaron bata yi ba ta fita cikin mota ta je ta zauna. Sai kukan shagwaɓa take. Ta ce duba yaron, dakto ya ce nan da kwana 2 za su sallami yaron. Saboda yana da ƙwarin jiki, gashi ya yi ƙiba gwanin burgewa, kamar ɗan wata 9. Ya yi godiya kana ya fito. Tana hangosa ta ƙara fashewa da kuka. Yana shiga motar ya janyo ta jikinsa yana rarrashi, saboda ya san haka take so. Ita kuwa ta ce ba za ta ci abinci ba, kuma ba za ta yi mai magana ba. Shiru ta yi ta laɓe a jikinsa sai ajiyar zuciya take. Ya ce, "Oh baby, rigima sannu." Banza ta yi masa kana ya ja motar suka nufi bakin teku. Suna kallon ruwa kwatsam Sana ta jiho mai wata tambaya. Ya taci, wane ne baban boy? Kai yayana ne ko mijina? Ya rasa abin da zai ce mata. Ya ji ta kuma jefo mai wata tambaya. Ina iyayenmu suke, ko sun mutu ne? Na ga babu wanda ya taɓa zuwa wurinmu. Kuma bana ganin kana waya da su. Sai dai ma'aikatanka da sauransu. Taj ya ce muna da iyaye, suna Najeriya. Aiki na zo yi a nan kuma na kusa kammala mu koma gida. Sauran tambayoyi zan amsa miki su idan muka koma gida. Yanzu kaina ke ciwo, baby. Ta ce to shikenan. Ta dan yi shiru ta ce bana son wannan sunan baby. Ka kira ni da sunana. Ya ce na ji anti. Mu je gida, doctor ya ce jibi za a sallami boy. Ta ce okay, wani suna za mu raɗa mishi? Ya ce Muhammad Aryan. Ta ce wow. Suna mai daraja. Haka suka koma gida suna hira a mota. Sai da suka biya wurin siyayya ya kwaso ma boy kaya masu kyau da tsada. Da kuma kayan wasa da duk wani abu na buƙata. Har Sani ya yi wa shopping ita ma. Da kansa ya ware ɗaki guda ya zuba ma Aryan kayansa. Ya gyara shi tas. Ɗakin ya fito tsaf irin na yaran Turawa. Gwanin burgewa. A gida Najeriya kuwa, a ɓangaren Farida, duk idan ta kwanta bacci sai ta yi miyagun mafarkai masu ban tsoro. Yau ma haka tana kwance tana bacci. Ta yi mafarkai makamancin wanda ta yi kwanaki. Amma mutumin yau wani shirgegen ƙato ne. Ya biyo ta cikin dokar daji sai gudu take yi, ɗauke da jariri a hannu. Wata babbar bishiya ta ci karo da ita ta faɗi. Mutumin ya zo kanta ya tsaya cikin murya mara daɗin sauraro. Ya ce, ba na gaya miki ba zan kama ki. Dole ki bani ɗana kuma sai na tafi da ke. Saboda ki ci gaba da kula min da ɗana. Daga yau kin zama matata. Daidai nan Farida ta farka a tsorace. Tana shafar cikin jikinta da ke motsi. Shiru ta yi ta rasa gane kan waɗannan mafarkan da take. Kana ta shiga wanka. Bayan ta shirya faɗin Uwani ta je ta yi break. Bata samu ganin Uwani ba, saboda bacci take bata tashi ba. Fita ta yi ta ɗauki kiɗin mota. Kai tsaye hanyar wani ƙaramin ƙauye ta nufa. Ta yi tafiyar aƙalla awa 1.5 kafin ta isa. Gefen hanya ta ajiye motar kana ta hau ɗan acaɓa da zai kai ta inda ta nufa. Saboda mota ba ta shiga. Nan ma sun yi tafiya mai tsayi kafin a sauke ta. Kusa da wani gidan laka ta ce ya tsaya. Ka jira na fito ka maida ni inda ka ɗauko ni. Zan ƙara ma kuɗin. Kana ta shiga cikin gidan. A sauran gidan akwai wani ɗaki kafin ka shiga cikin gidan. Cikin gidan ta shiga. Wani mutum ne zaune kan buzunsa. Kai da gani ba sai an gaya ma wane ne shi ba. Saboda ga kayan tsafinsa nan sarƙafe a bangon ɗakin. Wasu kuma rataye a wuyansa. Fuskarsa kuwa kamar gwaggon biri saboda muni. Farida kuwa sai da ta kwanta wurin kwasar gaisuwa. Kana ya ce na sa abin da ke tafe da ke. Abu uku ne ya kawo ki amma biyu ne kawai zai samu. Ɗayan ba zai samu ba saboda ya fi ƙarfin kowane matsafi da malami. Sai dai wani iko na Ubangiji. Abu na farko, wannan cikin ba namijinki ba ne. Na bokan da ke zuwa wurinsa ne. Yanzu haka yana a halwar tsafinsa yana bincike a kanki. Saboda aljanun da suke yi masa aiki sun kawo mai labarin cewa zai samu magaji a jikin ɗaya daga cikin matan da ke zuwa wurinsa. Shi yasa kike mugayen mafarkai. Wannan mafarki baki fara ganin komai ba. Abin da ya shafi cikin daren yau zai fito halwar tsafinsa. Ki shirya ki je wurinsa tun kafin ya neme ki ku yi magana. Idan ba haka ba haɗuwarki da shi ba za ta yi miki kyau ba.
Abu na biyu, dukiyar mijinki ke son mallakawa abin da zaki haifa. Tabbas zaki samu dukiya a wurinsa, amma ba zai taɓa mallakawa abin da zaki haifa ko rabinta ba. Saboda babu ƙaunar yaron cikin ko kaɗan a zuciyarsa, dan ba jininsa ba ne. Na san Boka Gizau zai nemi kina haihuwa ki kawo mai ɗansa. Idan kuma ba haka ba, komai zai iya aikatawa. Saboda iya tsawon shekarunsa bai taɓa haihuwa ba. Sai wannan lokacin ya samu ciki tare da ke. Idan kika je gobe, ina so jibi ki dawo, akwai abin da zan baki ki yi amfani da shi. Yadda Boka Gizau ba zai kuma ganin inda ke ba har ɗansa. Na biyu, abokiyar zamanki da ke son Sultan ya sake ta. Hakan ba zai yiwu ba. Ba za mu iya sa shi ya sake ta ba. To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin.